Suna ne na fi'ili ko a cewa kai wannan abu ya ishe ni, wannan suna ne na fi'ili kamar irin na mai hamziya ko ahu min ma janaitu ko lauka na yuguni, kai ina wannan abin da na yi wannan ina kokawa da shi. Da suna shi wannan na fi'ili ne, suna ne na fi'ili kamar an ce a tarajjar ko a tawajja'u, illa ma'anarsu ta so ta kama da na nuduba a hantin da nuna kosawa ne ko jin raɗaɗi, kamar an ce a tawajja'u ne. To mun tarhimi ahira ma na daita duna nuduba rahim menene suwal murafi wal mushabba. Ahira ma na daita duna nuduba rahim suwal murafi wal mushabba. Ahira ma na daita duna nuduba rahim suwal murafi wal mushabba. Ahira ma na daita duna nuduba rahim suwal murafi wal mushabba. Sai mu gaba da rahim kai tarhimin ahira ma na daita, ƙarshen sunan da kai kiransa, suna wanda kai kiransa kana iya masa tarhimi. Ma'anar tarhimi shine ka rage harafi na ƙarshe. Misali inda za ka ce ya ja'afaru, ka ce ya ja'afa, ka yi tarhiminsa kenan. Ya ja'afa ka shafe ita wannan rar, ko ya maliku ka ce ya mali, ya mali, kai tarhiminsa. Duna nuduba, amma fa banda a nuduba. A nuduba ba a yin tarhimin nuduba, saboda ita nuduba tana jan ma a ƙara ne a ƙarshe. Ita ko nuduba a tarhimi ko ma'anarsa ragewa, kaga kenan ba za su haɗu ba, saboda wannan ƙari wannan rage tafiyarsu ta bambanta. Shi yasa mandubi ba a yi masa tarhimi, mandubi ba a yi masa tarhimi. Suwal murafi, inda za a ce nuduba ba ta shiga sai ko ga murafi. Suna wanda yake murafi wannan ba za a yi masa tarhimi ba, saboda su ba suna ɗaya ba ne, guda biyu ne aka haɗa aka rafa ɗaya ga ɗaya. Wal mushabba, ko wanda ya kama da murafi, shine kamar murakkabi tarkibi masjidi ko murakkabi tarkibi isnadi. Yanzu kamar baraka na haruhu sunan mutum, ba za ka yi masa tarhimi ba, saboda kai tarhimi wanne za ka shafe? In ka shafe suna na biyu magana ta zamo ba haka take ba. Ko kuma wani abu a ciki kace za ka shafe dai duk magana ba za ta fito ba, ko ta abba da sharra ko sha bakarnaha ko kuma ma'adikari ko ba'alabab, to dai wannan ba a yi masa tarhimi. Wannan kenan dai an faɗa mana shi tarhimi za a faɗi tsarorinsa nan gaba, amma an faɗa mana a nan cewa duk munada ta iya masa tarhimi banda in a halin nudba ne. Hakanan kuma an faɗa cewa murafi tarhimi baya shigan masa, shabihu bil murafi shi ma tarhimi baya shigan masa, amma sauran sunaye tarhimi ya iya shigan musu kenan. Illa iyaka su ɗin da tarhimin zai iya shigan musu a bisa wani tsari ne wanda nan gaba za a faɗa. Don ka ɗauka duk suna wanda yake alami za a iya masa tarhimi, ba dukkan alami ne ake masa tarhimi ba. Hakanan kuma munada wanda yake nikira shi ma daman ba magana tarhimi ya shiga masa. Ba a yin tarhimi ga munada wanda yake nikira, sai wanda yake ma'arifa. Yasa misali kamar a mulha za mu ga mai mulha yana faɗa wa qauluhum fi sahibin ya sahi shazza li ma'anan fihi bisdilahi. Da suka tarhimin sahibi suka ce ya sahi, wannan ya fita daga tsari. Me yasa aka ce ya fita daga tsari? Saboda sahibu nikira ne. Tarhimi yana zuwa a ma'arifa ne, alami, suna wanda yake alami shine ake wa tarhimi, ba suna na kira ba. To amma aka ji Larabawa sun wa sahibu tarhimi sun ce sahi, a sahi tara buraikan habba wahana, a sahi tara barkan urika wa mirahu, da aka ji sun yi tarhiminsa. To wannan ya fita daga tsari. Asali dai ya zama shi abinda za a yi wa tarhimi ma'arifa ce.
Sannan kuma nan gaba za a faɗi waɗansu sharuɗa ko wasu tsare-tsare da ake bi wajen yin tarhima. Ni dai tarhimi shine shafe ƙarshe a suna, shafe ƙarshe a cikin suna. To, sai mu maimaita baitin ko? Zo ba. Illa a wata ƙira'a shazza, akwai ƙira'a shazza wa nadau ya mali liyaqri alaina rabbuka. Wa nadau ya mali liyaqri alaina rabbuka. Ga wannan ƙira'a shazza ce kawai tarhimi ya zo a ƙur'ani. Malaman nahawu suna cewa ita ƙira'a shazza hujja ce a wajen nahau, hujja ce a babin nahau. Ƙira'a shazza hujja ce a babin nahau. To, unnisa bilha mutlaqan aw faqida ha alaman arba'atan fasa'ida. Unnisa bilha mutlaqan aw faqida ha alaman arba'atan fasa'ida. Unnisa bilha mutlaqan aw faqida ha alaman arba'atan fasa'ida. To, sai mu gaba da unnisa idan ya zamo muwannasi ne an yi tanisinsa bilha ta fuskar cewa ya ƙare da ta tanisi, sawa'un muwannasi ne ma'anawi ko ba muwannasi ne ma'anawi ba, iyaka tanisinsa lafzi ne kawai mutlaqan. To wannan a iya masa tarhimi bisa wawaitawa, ma'ana alami ne ko ba alami ba, ko da ba alami ba ne a iya masa wato tarhimi kenan. Ya haura harafi uku ko bai haura harafi uku ba, ko da bai haura harafi uku ba a iya masa tarhimin kenan. Kamar sibatu, a iya cewa ya sibu ko ya siba. Sibatu da ca da ba da takuri, sibatu a iya cewa ya siba ko a ce ya sibu. A faƙi ha idan ya zama ko ya rasa ita ha'in ba takuri na tanisi a ƙarshensa, to da sharaɗi biyu ne za a iya masa tarhimi. Na farko alama, halin kasancewarsa alami, sai ya zamo alami. In ba alami ba ne ba za a yi masa tarhimi ba. Wannan ne ya sa kamar sahibu da ake masa tarhimi aka ce ya fita daga tsari, tunda sahibu ba alami ba ne, suna ne wanda yake nikira. Shi yasa ko da dai ka dangana shi ga kanka sahibi, kai masa tarhimi ka ce sahi, ya fita daga tsari tunda dai ba alami ba ne. Duk suna wanda bai kare da tattanisi ba, sharaɗin a yi masa tarhimi ya zamo alami. Arba'ata, sharaɗi na biyu kuma ya zamo halin kasancewarsa harafi huɗu fasa'ida, ko abin da ya haura harafi huɗu, harafi huɗu ko sama da huɗu, ba harafi uku ko ƙasa ba, ba za a yi masa tarhimi ba. Sai ya kai harafi huɗu, kamar Ja'afaru a iya cewa ya Ja'afa, ko Mansuru a ce ya Mansu. To Ja'afaru a iya cewa ya Ja'afa. Kamar Dalhatu, kaga shi duk ya cika sharuɗan, ya kai hudun, gashi ma ko ya kare da tattanisi. Shi yasa ko da ma bai kai huɗu ba za a iya masa tarhimi, ballantana ya kai huɗu kuma gashi kuma ya zama ya kare da tattanisi, ya iya cewa ya Dalha kenan. Ya Dalha an yi lugatu manyan taziru, yadda nan gaba za a faɗa. Ya Ɗalhu kuwa an yi lugatu mallayan taziru, akwai lugogi biyu a kai. To wannan da yake nan an faɗa mana cewa shi sunan da za a yi wa tarhimi idan ya ƙare da tattanisi, to ya halatta a yi masa tarhimin, sawa'un alami ne ko ba alami ba, sawa'un ya haura harafi uku ko bai haura ba. Sunan da yake ko bai da tattanisi, bai kare da tattanisi ba, to wannan kafin a yi masa tarhimi sai ya cika sharuɗa biyu. Sharaɗi na farko ya zan alami, ba alami ba a yi masa tarhimi ya fita daga tsari, ba a yi wa abin da ba alami ba tarhimi. Sharaɗi na biyu ya zamo ya kai harafi huɗu ko abin da ya haura harafi huɗu. A wa abin da bai kai harafi huɗu ba tarhimi ya fita daga tsari. To wannan kenan, sai mu maimaita.
Ha haba na ne haka ko mufta'ilun, ai na biyun ya zo, na biyun sakini ya zo. Ha ha mutlaƙan, eh, ta kuɓuta ko au faƙida mustafilun ko ha alaman, eh, ɗayyo aka yi mata ha alaman arba'atan ɗayyo ne ko fasa'ida. To habani ne aka yi mata ko guda nawa ce suka gamu da habni kenan? Guda ɗaya. Guda nawa ne suka gamu da ɗayyo? Guda nawa ne suka kuɓuta? Biyu sun kuɓuta, uku sun gamu da ɗayyo, ɗaya ta gamu da habnu. To waye zai kawo baiti wanda zai zamo kamar haka shi? To amma sai aka raba kawai, to kuma sai aka sa alifi na idilaki saboda kafiya. Au faƙi da ha, idan ya zamo ko ba shi da tattanisi, idan ya zamo i au kana faƙi da ha, faƙi da ɗin wato su labarin kana ne, an shafe ita kanan da sunanta. Au kana faƙi da ha, ko ya zamo ba shi da tattanisin, to alaman sai halin kasancewarsa alami arba'atan, kuma halin kasancewarsa huɗu, fasa'ida ya sama kuma. Sai sa'idan ɗin menene matsayinsa? Au faƙida tana na kan ma'anarta ta takasimi, adafi ne wanda ake nufin takasimi ko au tana zuwa daman dan takasimi ko hayyar hiya mai alfiya ke faɗa hayyar ya ayran numi mu fa in talal khatamu, khatamu din shine fa'ili, fa in talal khatamu sukuna lini zada tala aksara min harfaini fazibhuma wala tugayyir mahama nuwi wa illa fa wa kasmin tamma. Sai mi gaba ɗaya ko in walil khatamu, idan harafi na ƙarshe ya zamo ya bi, kaga shine fa'ilin kenan, shi ya bi. Fa in walil khatamu, idan harafi na ƙarshe ya zamo ya bi sukuna lini, lini wanda yake sakini, lini wanda yake sakini, harafin lini wanda yake sakini, da aka ce harafin lini ya hada da waw, ya hada da alifi, ya hada ma da ya, ya hada da ya, ya hada da waw ko alifi ko ya. Zada da ya zama harafin nan na lini ko sakini za'idi ne ba asali ba, banda wanda yake asali. In asali ne wannan ba haka za a yi ba. Tala shi yasa kenan kamar na sirhanu ya fita ko? Sirhanu idan da a ce suna ne ya za a yi? Na asali ne ko? Ba za a ɗauke shi kan cewa za'idi ne ba. Amma kamar na Usmanu ya za a ce ya Usma, ko na Mansuru, waɗin Mansuru za a ce ya Mansu, za a ce ya Mansu. Ko kamar yar Kindilu ya za a ce ya, idan a ce Kindilu an ambaci mutum za a ce ya Kindi, za a shafe ya ne da lamarin shi ne za da yake za a ta la aksara min harfai ne da ya zama ya fiye da harafi biyu. In dai zamo akwai harafi biyu kafin shi, a fahazibhuma, to da harafin na ƙarshe shi hatimu ɗin da kuma shi linin da aka bi duk sai ka haɗa su biyun ka shafe. Kama a Mansuru ka ce ya Mansuru, kaga zai ka ce ya Mansu, ya Mansu, ko ya Usma, ya Usma, ba za sai ka shafe da alifin da nunin. Ya Mansuru sai ka shafe wawun da nunin. To wala tugayyir, ba ka sauyawa, kaka ce za ka jirkita yanda harafin yake, wasalin da harafin yake ka ƙyale masa haka. In ka gama shafewar, to harafin da ya dawo shine na ƙarshe, saboda an shafe na ƙarshen, to sai ka ƙyale shi yanda yake da irin wasalinsa. Mahamanu wi, in ya zamo ana ƙaddara cewa sunan fa bai gama cika ba, Shi yasa kama a ya Ja'afaru, in kai tarhimi sai ka ce ya Ja'afa, ya Ja'afa, kaka ce wasalin nan na kan fa za ka sauya, ka batta da fata da take da ita, in dai ana sauraron cewa sunan nan dai bai kare ba, ragewa akai. Wa'illa, amma idan aka ɗauke shi a matsayin suna da yake ya gama cika, fawa kasmin tamma, sai zama kamar suna ne cikakke, shi yasa sai ka ce gaga ya Ja'afu, ya Ja'afu. Sai ka ɗauka kamar fuɗin shi ne ƙarshen daman sunan, tunda mufradi ne alami, sai ka gina shi bisa ramma ka ce ya Ja'afu. Ita lugga ta farko ita akan ce da ita lugatu mallayan taziru. Ita ce ake kiranta lugatu manyan taziru. Ita ko lugga ta biyu ita ce ake kiranta lugatu mallayan taziru. Ta biyun nan a ce ya ji afu ita ce lugatu mallayan taziru, amma ya ji afa to ita ce lugatu manyan taziru. Shi yasa ana iya tarhimin ko ya zo ya Mansuru, shi wannan tunda yake ramma ce dole ka batta daman da ramma kowace kai a ciki, ko kayi lugatu manyan tazuru ko mallayan tazuru. Amma kamar ya Usma, to kagan kayi lugar manyan tazuru sai ka ce ya Usma. Idan ko kai lugatu mallayan tazuru sai ka ce ya Usmu, mimin sai ya koma kamar shine nu'ar ta ƙarshe. Yanzu ya zamo shine ƙarshen suna, tunda mufradi ne alami za a gina shi bisa abin da ake masa ramma da shi. To wannan kenan, sai mu maimaita baitocin ku. Fa'idantarwa rage tsawon magana kawai shine babbar fa'idarsa, cewa an takaita magana a maimakon a tsawaita ta. To shine babbar fa'idar da yake fa'idantarwa.
Wanda aka ɗin shi ƙarshen ta wuce da damma.
Yawwa, idan kai lugatu mallan ta zuru ƙarshen sai ya zamo da ramma, amma idan kai manyan lugatu manyan tazuru sai ka bar shi da irin wasalin da yake da shi. Wasalin da yake da shi ba za ka sauya ba, shine wala tugayyir mahamanuwi, wala tugayyir mahamanuwi. A cewa kawai ana nuna cewa suna bai gama cika ba ne kawai lugatu manyan tazuru, cewa daman ragewa akai ba haka sunan yake ba. Shi yasa inda aka yi lugatu mallayan tazuru ko kama an yi da'awar cewa ai sunan ya cika ne, ba a sauraron cewa akwai abin da ya rage a sunan, shine mallayan tazuru, wanda baya sauraron akwai wani abu a cikin sunan. Sai
At-tahzir wal igra'u ko at-tahziri da igra'i. Iyyakumul iya awwal iya insib kazal igra'u duna iya wansib bi fi'lin jaizil irmari illa ma al adfi aw at-takrari. Iyyakumul igra'a awwal igra in iya iyyakumul iya'a awwal iya insib kazal igra'u duna iya wansib bi fi'ilin jaizil irmari illa ma Allahi aw takrari. Iyyakumul iya'a awwal iya insib kazal igra'u duna iya wansib bi fi'ilin jaizil takrari illa ma Allahi. Ba insib din ƙari ne. Iyyakumul igra'a awwal iyyakumul iya'a awwal iya insib kazal igra'u duna iya wansib bi fi'lin jaizul irmari illa ma al adafi aw takrari. Sai mi gaba ɗaya ko iyyakumul iya'a insib ka nasabci inda kace iyakumul iya'a, shi iya'a din shine za ka yi wa nasaba. Daman iyakum lamiri ne a wato na nasba, shi yasa a mahallin nasba ake. Shi tahaziri irin wannan kenan, akwai usulubai wajen guda biyar na yinsa. Misali, Ka iya cewa al'asada, kamar ka ce ihzaril asada, ihzaril asada, ko annamimata, kamar ka ce uturukin namimata, ka bar annamimanci, ka kiyaye annamimanci. Wannan kayi shi kenan da suna guda ɗaya wanda baka maimaita ba, baka yi adafi ba, baka kuma sa iya ba. Sannan kuma ka iya cewa al'asada al'asada, ka kiyayi zaki, ka kiyayi zaki, ko annamimata namimata. Shi wannan kayi da adafi, am kayi da maimaitawa amma ba da sa wau ba. Hakanan kuma ka iya cewa aljahala wal faƙara, ka kiyayi jahilci da talauci. Aljahala wal faƙara, wannan kayi da adafi kenan. Ka iya cewa kuma iyakal asada, ka kiyayi zaki. Ka iya cewa kuma iyaka wal asada. Akwai ma wani ƙarin usulubin da ka iya cewa iyaka minal asadi, iyaka minal asadi, ya zama guda nawa kenan? Shida kenan. To kuma ita min ɗin ma irin wannan ta iya zuwa ta zama muƙaddara. Misali, iyaka an ta tahawana fi ada'i wajibika, iyaka an ta tahawana fi ada'i wajibika. Kamar kaji iyaka min an ta tahawana, akwai an min ɓoyayya a nan wanda ba ka kawo masdari ne mu'awwali ko an ta tahawana, kamar ka ce iyaka minat tahawuni, iyaka min an ta tahawana, amma sai ka ɓoye min ɗin. Ya zamo muna da usulubi wajen shida kenan a kai ko? Ka iya cewa dai al'asada kawai, al'asada. Ka iya cewa al'asada al'asada. Ka iya cewa alfaƙara wal jahala. Ka iya cewa iyakal asada. Ka iya cewa iyaka wal asad. Ka iya cewa kuma iyaka minal asadi. Duk wa'annan usulubi ne na tahaziri, usulubi ne wanda ake bi a larabci don a ba wani tsoro ya kiyaye wani abu wanda ba daidai ba, wanda in bai kiyaye shi ba zai cuce shi. To, shi ne ce iyakumul iya'a, faɗin ka nasabci faɗin ka iyakumul iya'a, ku kiyayi abin da za ku wahal da kanku. Mutum ya bar abin da zai wahal da kansa fiye da har ya zamo ya gajiya. Wannan iya'u masdari ne daga a'aya, ya gajiya. To kan mutum ya abin da zai zo ya kasa kaiwa, da abin da za ka yi kai wanda fa za ka iya kaiwa, abin da ba za a kai ba ba gara a abin nan ko da muguwar rawa mai ake gwamakin tashi ko nan farko gwamma a ce ai ma baka fara ba. Awwal iya, ka iya cewa kuma iyakum wal iya'a, duk dai za ka yi masa nasaba. Kazal igira'u, haka nan ma a usulubin igira'i sai ka ce al'ilma ko al'ilma wal amala ko al'ilma al'ilma. Shi kuma wato ana yin sa da usulubai uku ne shi igira'i. Al'ilma kawai an yi shi da suna kawai guda ɗaya mafradi wanda ba a maimaita ba, ba kuma a yi adafi ba, a yi adafi ba. A iya cewa kuma al'ilma al'ilma, an maimaita kenan. A iya cewa kuma al'ilma wal amala, an yi adafi kenan. To, a tahazirin nan da igira'i, inda yake dai ba a yi adafi ba, ba a maimaita ba, kuma ya zamo shi a tahaziri ba a sa iya ba, to a sannan fi'ilin da ya yi nasaba ta yi ka bayyana shi, ta yi ka ɓoye shi. Misali, ka iya cewa ihzaril asada, ka iya cewa al'asada, duk ɗaya ne, ko ihzaril asada ko al'asada, ko kuma a igira'i ilzamil ilma, ka iya cewa kuma al'ilma kawai, ka shafe ilzam ɗin. Kowanne a cikin wannan daidai ne. Amma idan ka sa iya a can a babin tahaziri, to ba dama ka bayyana amilin fi'ilin, ba dama ka bayyana shi. Hakanan a duk guda biyu inda yake ka maimaita, kamar a wancan na tahaziri kace al'asada al'asada, to ba dama Ka bayyana, ba dama ka ce ihzaril asada al asada. Haka na a nan na igira'i ba dama ka ce ilzamil ilmal ilma, sai dai ka shafe ilzam ɗin, dole ka ce al ilmal ilma. Haka nan inda kai adafi, shi ma dole ne ka shafe amilin, kamar misali asada wal zi'iba ko alfaqara wal jahala, to nan ba dama ka kawo ihzar. Haka nan al'ilma wal amala, ba dama ka bayyana ilzami ilma wal amala, dole ka shafe a sannan. Shine ya ce illa ma al'adafi. Wansib, wansib, wannan akwai farkon baitin na biyu. Wansib, wansib, kana yin nasaban nan kuwa farkon baitin na biyu akwai wansib, kai nasaba bi fi'ilin, da fi'ili ja'izil irmari, wanda yake ɓoye shi ba lalle ba ne, yayu a ɓoye shi, yayu a bayyana shi. Illa ma'al adafi, sai dai inda kai adafi awi takarari, ko ka maimaita a muhazzaru minhu ko mugurabihi, muhazzaru minhu ko mugurabihi, to a sannan ba dama ka bayyana fi'ilin, dole ka shafe fi'ilin. A wannan kenan usulubul tahziri da usulubul igira'i, usulubul tahziri da usulubul igira'i. Gobe ma za mu ku sake komawa kan wayannan wannan usulubin nan, amma da yanzu an ji asaliban da ake amfani da su ko wajen tahziri da wajen igira'i. A wajen tahziri muna da wajen guda shida ko ma bakwai, amma shi igira'i muna da iri uku ne, saboda ta yi a kawo suna mufradi kawai, ta yi a kawo suna mufradi kawai, ka ba al'ilma, ta yi kuma a maimaita al'ilma al'ilma, ta yi kuma a kawo adafi al'ilma wal amala. Shina misalin akwai wani baiti ko da malaman nahu suke yawan misali da shi, wanda shi ba dai kamar babin ta igira'i ne. Ya yake? A haka a haka inna malla ahallahu kasa'in ila lahaija biduni silahi wa inna bana ammil mar'i fa'alam silahuhu janahu wa inna bana ammil mar'i fa'alam janahuhu wa hal yanharu bazi biduni junahi. A haka a haka inna man la ahallahu kasa'in ila lahaija biduni silahi wa inna bana ammil mar'i fa'alam janahuhu wa hal yanharu bazi bigairi janahi. A haka a haka, lalle ka lizimci dan uwanka, ka lizimci dan uwanka. Wannan igira'i ne, ga dole za a shafe amili a nan, ba dama a bayyana amilin, ba dama a ce ilzam tunda an maimaita. A haka a haka inna man la ahlahu kasa'in ilal haija biduni silahi. Wannan wane bahari ne? Wane bahari ne? Na nawa? Istifhamin nan wanne ne? Nafayi ne ko? Tashbihin fa wane irin tashbihi ne? Ko an kawo tashbihi a wajen ko? Wane irin tashbihi ne? To wai a gaban wahal yanharul bazi ne wanda yake sarihi kuma baligi, an bayyana shi amma an shafe adatu shabahi, adatu tashbihi da wajhu shabahi, ya zama baligi. Dan uwa kamar fuka-fiki, dan ammi kamar fuka-fiki yake ga mutum a wajen taimaka masa. To wahal yanharul bazi bi gairi silahi bi janahi, nan kamar shi ma akwai tashbihi ko babu? Babu. Goyar wanda suke cewa tashbihi rimni babu. An ce shi mutum kamar shaho yake, shi ko shaho ka san ba zai tashi ba in ba fuka-fiki, kamar duk tsuntsu bai tashi in ba fuka-fiki ai ba zai tashi ba. Shaho shi ake cewa Ya kai inda ya kai a wajen iya tashi a cikin tsuntsaye, ana kwatanci da shi da cewa gwani ne a tashi, ba da tsuntsu ke tadda shi a wajen iya tashi ba. To amma ko shi in ba fuka-fiki ba inda za shi. Shi yasa kenan kai ma mutum ko da za ka tara wani abu, tayo kana da dukiya ko kana da mulki ko kana da ilimi, in ka ce za ka yi banzantar da naka 'yan uwanka, sai ka zamo kamar shahon da ba fuka-fiki ne, ba za ka iya kaiwa ko ina ba. Ko kamar alama akwai tashbihi a wajen ko? Eh, tamsili ne. Yawa, ai shi yasa haka ne, tamsili ne hakika. To sai to wannan baitukan kenan da ya goban Allah da za da usulubai wanda za a yi tawilin su da masdari. Iyaka an tatahawana fi ada'i wajibik, iyaka an tatahawana fi ada'i wajibik, kamar ce iyaka min tahawuni ne ko iyaka min tahawuni. To wannan kenan, sai mai baitocin dai ake ɓoye amilin maf'ulu bihi. An faɗa can a alfiya cewa wa yuhzafun nasibuha in ulima ko wa qad yakunu hasbuhu multazama. To wannan yana cikin guraren kamar nida'i. Shi mai farida di ya kawo guraren da ake shafe amilin gaba ɗaya, ya haɗa su, ko wanda shi ne ya kawo baitocin da muka yi wa min humanudiya ɗin nan, wal muqaddaru ad'u unadi bi hurufin tuskaru. In an haɗa da nida'i, an haɗa da taziri, an haɗa da igira'i, sa an samu waje uku. To sauran sun kai guda nawa inda ake wajibi ne a shafe amilin farala, wato abin da ya nasabci maf'ulu bihi? Alal bakari. Da wanne kuma? Saura uku kenan yanda ka faɗa. Akwai? Ai an faɗa da nida'i da taziri da gira'i, su ne uku. Aka ce to in an ware su, sauran sun kai nawa? Kace sun kai huɗu. Ga masal ka kawo, haka ne kuwa, kama alkilaba alal bakari. Nida'i ne ko a bata waje daban, amma dai kamar nida'i ne na istigasa. In zaidan mararta bihi farribhu, kaga in zaidan, wannan zaidan din dole a shafe amilinsa ko a babin istigali ya zamo na biyar kenan. Amma ni ba cewa ne fa saura huɗu ne suka rage ba, amma dai wai haka yanda ka faɗa, kaga ka iya kawo babin istigali, sannan babin wanne ka iya kawo babin ihtisasi, kamar na hannul araba a saman bazal, na hannul araba a samun bazal, ko hadisi adam sallallahu alaihi wasallam, na hannu ma'ashiral anbiya ina nurasu, ihtisasi. To saura na bakwan, eh, shida ne, ka rage ɗaya ko za a gama balan sarifo ko ba zai gama ba ko? To wannan babi ne akan malayan sarrifa, sunayen da yake ba sa sarrafa. Ya ce la tasrifi isman haza illataini aw illatan a min tis'i aw wahidatan kataini. La tasrifi isman haza illataini, la tasrifi isman haza illataini min tis'i naw wahidatan kataini. La tasrif isman haza illataini min tis'i naw wahidatan kataini. Atan madufi ne kan illataini aw haza wahidatan, yasa madufi ne bisa maf'uli, maf'ulun bihi ne ko aw wahidatan naw wahidatan, na kalo ake kawo dole a wajen saboda kan baitin ya kare. Min tis'i naw wahidatan kataini. La tasrif isman haza illataini min tis'i naw wahidatan kataini. La tasrif isman haza illataini min tis'i naw wahidatan kataini. La tasrif isman haza illataini Min tis'ina wahidatan kataini. Sai mai gaba ɗaya. Fisma. Shi suna asali in ya zamo bai kama da harafi ba, to zai zamo mu'urabi ne. Duk suna da bai kama da harafi ba mu'urabi ne. To amma kuma sannan ya rage maganar ya yi kama da fi'ili ko bai kama da fi'ili ba. Idan ya yi kama da fi'ili, to sai zamo mu'urabi ne amma baya sarrafa. Sai tsarin sojan li'irabin ya ringa tafiya kamar fi'ili murari. Dangane da me da fi'ili murari ba karɓar jarra dama. To shi ma wannan ko jarra aka tashi yi masa sai a yi ta da fataha, ba za a gan shi ya zo da kasara ba. Haka nan fi'ili murari ba a yi masa tanwini, to shi ma wannan sai ya zama ba a yi masa tanwini. Duk suna dalili ɗaya ne yake sawa a ce ba za a yi masa li'irabi ba, shine kama da harafi. Bayan nan kuma in bai kama da harafin ba, to akwai dalili ɗaya tak wanda shi ke sa a ce baya sarrafa, shine kama da fi'ili. Shi yasa duk abin da za a yi bayani a nan kawai suna ya yi kama da fi'ili ne, sai zamo ya bi fi'ilin a tsarin li'irabinsa. Aka ce la tasrifisma, kakka sarrafa suna haza illataini, da ya zamo ya ƙunshi illoli guda biyu min tis'in, a cikin guda tara. A cikin illoli guda tara ya zamo ya samu guda ɗaya, aw wahidatan, akwai kuma ma guda ɗaya kataini wadda za ta tsaya matsayin guda biyu. Illolin nan guda tara a ciki akwai guda biyu wanda su kaɗai kowace ɗaya daga cikinsu ta tsaya matsayin biyu. Shi yasa idan ta zo tare da suna sai zama sunan ba zai taɓa sarrafa ba. Idan ta zo tare da suna sai zama sunan ba zai taɓa sarrafa ba. Guda ɗaya ce ta tsaya matsayin guda biyu, amma su biyu ne. A nan sai mu koma wannan babin da za mu karanta, baiti nawa ne gaba ɗaya? Ya kai baiti 8 ko 9 ko ya haura? Can ma me yake faɗa? Yu'rabu bil harakati wa bi fatin yajibu hafruhuma min kulli ma la yansarif, ko al-mushbih al-fi'la bi an za tasif bi illatayn bi illatin takun min tis'in wa hun wa nisbatu wa ma'rifa faj'al alayhi summa fa'al biha fataj'alu sitta wal mu'annasun bil wa irafatin wa alfal tasrifi. Shi ya kawo a cikin baitoci guda shida ko bakwai kenan, shida da wani abu kenan ko shida da wani abu, tun da can ya fara ne daga wabi fatin ya jibu ko wabi fatin ya jibu, shi kuma nan ya kawo a baiti 10. Shi yasa ba kawai za mu bi wannan ba, har za mu muƙarana a tsakanin littattafan nan guda biyu, ya kowanne ya kawo wanne ne. La'alla shi wannan da ya kawo 10 ɗin ya fi yawaitawa, ya kawo wasu abubuwa da yawa wanda shi can bai kawo ba. Shi Imriti fa ya kawo a Manzumatul Ajrumiya. Ala da zaki ko kai Imriti ya ko a kawo ba ko bata kawo malayan sarifi ba. Ta yi dai bayani cewa suna mufradi da baya sarrafa ane masa hafara da fataha, jam'u taksir ma da baya sarrafa ane masa hafara da fataha. To wato amma bata kawo meye ba sarrafan ba. Amma shi Imriti ya kara, yana cikin abin da ya kawo cewa mutammiman ligalibil abwabi ko faja'a misala sharhi lil kitabi, mutammiman ligalibil abwabi faja'a misala sharhi lil kitabi ko to shi ma ya kawo, amma ya kawo tara ne wanda a ciki akwai wanda sai sun haɗu biyu, wanda a can yanda muka karanta a ita durra kaga faj'al ma alwasfi salasa sabiqa alaihi ko summa fa'al biha kallahi kafar da alu sitta ma al ma'rifati. Akwai guda uku da suke haɗuwa da sifa su hana sarrafa, akwai guda uku da suke haɗuwa da alami su hana sarrafa, guda shida da suke haɗuwa da alami su hana sarrafa, uku Suna haɗuwa ne da sifa su hana sarrafa, amma shida wanda a ciki akwai ukun da suke haɗuwa da sifan, akwai kuma ƙarin wasu uku wanda suke haɗuwa da shi alami ya zamo ba sun hana shi sarrafa. Shine in an haɗa shida ɗin ga ɗaya ga ɗaya, sai kuma wannan guda biyun wanda kowanne a cikinsu yake zaman shi ɗaiɗai, shine da jam'u. Wal jam'u yastagani bi fardil illati wa misluhu mu'annasun bil alifi ko. To sai wannan baitin dai sai mu maimaita shi kafin wa'an menene ne fa'arif Siffin nis arrafi'i jamijma'i rakib wa zid wal fi'ila zinhu tamna'i. Fa'arif Siffin nis, fa'arif Siffin nis, fa'adil Siffin nis, sai menene arrafi'i jamijma'i rakib wa zid wal fi'ila zinhu tamna'i fa'arif Siffin nis arrafi'i jamijma'i rakib wa zid wal fi'ila zinhu tamna'i. Sai mi gaba ɗaya. Arif an faɗa cewa akwai illoli guda tara wanda suke hana suna sarrafa, su aka haɗa aka faɗa a nan. Fa'arif fa'adil na farko adalu, shine suna ya zamo ga yadda zai zo amma sai a bauɗar da shi ya zo da wani tsari daban. Ina misali kamar Umaru, wanda asalin Umaru ɗinnan Amiru, ko Zuhalu wanda asalinsa Zahilu, ko Al'uharu wanda aka mai da shi Al'uharu, aka mai da shi Uharu, Al'uharu aka mai da shi Uharu. Wannan adalan a ciki kawai shafi alif da lam ɗin. Fa'adil sai kuma sifa. Ita sifa wato turke ce, tana haɗuwa da wasu illolin ne ta hana sarrafa. Fa'adil Siffin nis, sai a nis tanisi. Tanisi shi ma yana haɗuwa da wata illar ya hana sarrafa, akwai kuma wanda shi kaɗai ya hana sarrafa. Tanisi in an yi shi da alif, sawa'un alif ɗin mamdudi ne ko makasuri, to shi kaɗai ya hana sarrafa. Fi'ili ya suna muwannasi wanda aka yi masa tanisi da alifi, ko da ba adalu ba, bai haɗu da alamiyanci ba, ko da bai haɗu da sifa ba, ba zai sarrafa ba. Ko da ba bai haɗu da alamiyanci ba ko bai haɗu da siffa ba, su wato illa ce guda ɗaya wadda ta yi kama da biyu. Idan tanisi ko aka yi shi lafzi ko ma'anawi, to wannan sai ya haɗu da wata illa, shine sai ya haɗu da alamiyanci sannan zai hana sarrafa. Tanisin da aka yi shi da ta, to wannan sai in alami ne shine zai hana sarrafa. Misali Fadimatu ko Dalhatu, wannan duk ba zai sarrafa ba, saboda shi Fadimatu alami ne, gashi tanisi mu'annasi ne lafzi, gashi ma kuma mu'annasi ne hakiki, shi yasa shi tanisin sa ta ko'ina. Hakanan kamar Dalhatu wanda yake ko da yake suna muzakkari ne amma kuma mu'annasi ne lafza, tunda ya ƙare da ta tanisi kuma gashi alami, shi yasa shi ba zai sarrafa ba. Za ka ce marartu bi Dalhata, ba za ka ce marartu bi Dalhatin ba, ko marartu bi Hamzata, ba za ka ce marartu bi Hamzatin ba. Wannan tanisin su lafzi ne kawai. Ko kamar Zainabu wanda yake wannan tanisin ma'anawi ne. Zainabu ba sa masa alamar tanisi lafziya ba, ba takuri ba alifi, amma kuma suna ne na mace, shi yasa ba zai sarrafa ba. Za ka ce marartu bi Zainaba. Fadil Sifin nis arif, sai ta'arifi alamiyanci kenan, wanda shi ma yana haɗuwa da wasu illolin ne guda shida ya zamo bai sarrafa ba. I'ijam sai ujimiyanci, suna ya zamo asali ba ajiya ce ta Larabawa ba, suna Ya zamo asalinsa ba ajiya ce ta Larabawa ba, to shi ma ba zai sarrafa ba in haka ɗin ya haɗu da alamiyanci, ya zamo alami ne ga ujuma. Ijma'i, sai kuma sigatu muntahal jumu, ita wannan illa ce wadda ita kaɗai ta isa ta hana sarrafa, ba sai ta haɗu da wani abu ba, sai dai idan an cika ta da ta, yadda nan gaba za a ji kamar sayarifatu. To sayarifatu wannan ana sarrafawa, duk da cewa sayarifu awon mafa'ilu ne sayarifu. Rakib, sai tarkibi. Tarkibi yana haɗuwa da alamiyanci ya hana sarrafa, kamar ma'adi karif ko ba'ala bakku ko haramautu. Za ka ce marartu bi haramauta, ba haramautin ba. Marartu bi ba'ala bakka, ba bi ba'ala bakkin ba. Marartu bi ma'adi kariba, ba bi ma'adi karibin ba. Wazin tan wazid, wazid, sai daɗin alif da nuni. Daɗin alif da nuni illa ce da take haɗuwa da alamiyanci, take haɗuwa kuma da sifa ta hana sarrafa. Wal fi'ila zinhu, sai awon fi'ili. Awon fi'ili ita ma illa ce da take haɗuwa da alamiyanci, tana kuma haɗuwa da sifa. Tamna'i, wa'annan su ke hana sarrafa. In aka yi ɗaya daga wannan sai ya zama ka hana sarrafa suna. Fa'adil, sif, annis, arif, ijam, ijma'a, rakib, zid, wal fi'ila zinhu, su ne illolin guda tara da aka faɗa. Wannan su ne illolin guda tara. A ciki yadda malamai suke faɗa, akwai guda biyu wanda su ne ba sai sun haɗu da kome ba suke hana sarrafa, ko da sigatu muntahal jumu'i da kuma alifuttani silmamduda ko makasura. In an ɗauke su, saura guda nawa kenan? Ya rage saura guda bakwai. Illa iyaka shi da ya ce annis ya haɗa da tanisin da yake buƙatar sai ya haɗu da alami kafin ya zamo bai sarrafa ba, da kuma tanisin da bai buƙatar sai ya haɗu da alami kafin ya zamo bai sarrafa ba. Duk sun shiga a cikin wannan ɗaya.